Allahu Akbar! Duk wani masoyin Annabi yau zai share wannan bidiyon. Kun ga wannan Bayahudiyar tana ɗaya daga cikin manya-manyan masu tuƙin jirgi na ƙasar Isra'il, suna zuwa suna yakan ƙasar Iran. Sannan wannan jirgin duk duniya ba a taɓa samun waɗanda suka kakkaɓe wannan jirgin sun jefar da ita ba in ba ƙasar Iran ba. So a halin yanzu maganar da nake muku, wannan Bayahudiyar ƙasar Iran ta yi nasarar cafke ta. Sannan ga wannan da kuke ganin sa, shi kuma ɗaya ne daga cikin mai leƙen asiri daga ƙasar Isra'il, yana cikin ƙasar Iran, yana leƙen asiri na ƙasar Iran, yana tura da duk rahoto da ya samu yana tura zuwa ƙasar Isra'il. To shi kansa an kama sa, sannan an ɗore sa akan wannan makami da kuke ganin sa, ɗaya daga cikin makamai da za a tura zuwa ƙasar su. To a jikin wannan makamin aka tura shi har ya je wannan ƙasar. Na san duk wani masoyin Annabi zai ji daɗin wannan nasara da musulunci yake ta samu. Mu fa a halin yanzu fa za mu ce fa ƙasar Iran ita ce daula da muka sani, daula ta musulunci, kuma daula ta addinin musulunci, saboda sun buga ƙirji, sun tsaya kuma sun dake suna yakar wayannan Yahudawan. Mu abin da muka sani, na kalla wasu arna, idan muka ce arna suna mamaki. Kalmar arne fa da Hausa ce. Bahaushe shi yake cewa mutumin da ba musulmi ba arne. Shi Bature shi yake kiran wanda ba musulmi ba a Christian. Sannan Babarbare yana ce musu kirji. Sannan shi Balarabe kuma yana ce musu kuffar. Ku daina damuwa dan an ce muku arna, shi Bahaushe haka yake kira. Idan kuma kuna da wani suna da za ku kawo a rinka kiran ku da shi, sai a kira ku da shi. Amma Bahaushe yana kiransu da suna arna, Bature yana kira da suna Christian, sannan Babarbare wato Kanuri yana ce musu ƙirji. Allah subhanahu wataala ya samu dashi.
Fa da zafi zafin ta yanzu zan da nake muku bidiyo fa, ƙasar Iran ta ƙara kai hari ƙasar Isra'ila. In taƙaice muku ma, gidan jaridu da yawa suna cewa fa tun da aka kafa tarihin Isra'il ba a taɓa yi musu damage ba kamar wannan harin da Iran ta kawo musu. Ta kai hari garin Bat Yam a inda kimanin mutane 14 suka rasa rayukansu. An nemi mutane 20 sun ɓata, sannan kimanin mutane 300 fa suna asibiti ba su da lafiya. Har yanzu ƙasar America fa ta ce ba ta shiga wani Netanyahu faɗa ba, domin in ba kuma ta biya buƙaci da ta shiga musu wannan faɗa. Ta ce ba ta shiga ba, amma ta ga ƙasar Iran da cewa fa za ta iya shigowa. Sannan kuma bugu da ƙari, Trump ya fito ya ƙaryata maganar Netanyahu da yake cewa fa da sa hannun Trump fa ya kai hari Iran. Idan ba kuma ta biya bidiyo na ya cewa fa President Trump ne yake ba shi gudunmawa duk abin da yake. Trump ya ce ba hannun shi aka kai wannan harin. Ta ɓangaren Israel fa su ma sun kai hararen su fa ƙasar Iran, a inda an ce akwai mutane da suka rasa rayukansu, mutane da yawa suna asibiti su ma sun ji ciwo. Kuma da mutum har ranar farko na gaya muku an kashe scientist sama da guda 20, sannan kuma an yi barna da yawa a ƙasar Iran. Babban abin da ya ƙara ba kowa mamaki shine fa ƙasar America ta ce fa ta ba wa ƙasar Rasha dama an za ta iya zuwa ta sulhu tsakanin abin da ke faruwa. Kuma sannan ƙasar Iran ta yi fatali da zaman yarjejeniya da aka ce za a yi tsakanin da ƙasar America akan hana ta haɗa makaman nukiliya. Kamar da na gaya muku, jaridu ya sarauto da cewa fa tun da ake Israel fa ba a taɓa yin damage da ya causing damage kamar wannan harin da Iran ta kai musu ba. Su ta ɓangaren Israel fa har yanzu so suke duniya ta fito ta yaba musu fa, domin suna ganin da cewa fa sun hana Iran hana makaman nukiliya. Domin su a ganin su har yin wajen haɗa nukiliyar Iran da suka yi fa kamar sun saving din duniya ne daga sadarin ƙasar Iran, wanda kuma kan da suka ya saba doka kuma sun kashe rayukan mutane. Ta ɓangaren Iran kuwa, mutane da yawa magoya bayan suna ganin cewa fa a halin yanzu duk matakin da suka ɗauka fa duniya ta bayan su, domin daman su a ganin su ƙasar Israel ta tana tsone wa mutane ido fa an samu dama a yi maganin ta. To Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana kwanciya kai da zaman lafiya. Allah ya sa mu dace.
Labari mai daɗi, ƙasar mamaya fa suna nan sun rasa yadda za su sa kansu a cikin wannan daren. Suna nan yanzu ƙoƙari suke su fita daga cikin ƙasar Yahudu, musamman na Haifa da dai sauran garuruwansu. Suna nan suna ta ƙoƙarin gudun hijira, babu hanyar fita. Idan suka yi yunƙurin shiga Jordan, jama'ar Jordan bige su suke suna koro su, musamman na Egypt. Suna nan suna faɗawa ruwa, suna tsallakawa Saffron da dukiyoyi a hannunsu, suna ajiye motoci. Waɗanda suke cikin Haifa kuma suna nan suna ta watsuwa cikin dajika, cikin daji, wanda suna ganin cewa nan ya fi musu sauƙi ko kuma ya fi musu su zauna lafiya a wannan gun akan su je su zauna a cikin gari ya bom ya zo ya same su. Labari na biyu shine kuma a harin da Jamhuriyar Musulunci ta kai a jiya da daddare, ta samu nasarar kashe ɗan gidan Netanyahu da sauran makarrabansa gabaki ɗaya. Saboda haka jama'a, a ci gaba da addu'a, ana nan ana nasara. Watan harin da Jamhuriyar Musulunci ta yi musu a yanzu yanzu nan cikin daren nan ya fi ƙarfin harin da ta yi musu jiya, ya fi ƙarfin harin da ta yi musu shekaran jiya, ya fi ƙarfin harin da ta yi musu waccan shekaran jiya. Yau ɗin nan ana nuna musu tsantsar yaren da suke ji, tsantsar irin abin da suke ji shi ake nuna musu. Ana nan ana ta dugu-dugu da manyan biranen su. Ni na tabbatar idan aka ɗauki kwana 4 ana irin wannan mummunan barar da wutar da ake, to in Allah da za a nemi wata ƙasa wai ita ƙasar Yahudu a rasa. Saboda a yanzu 'yan ƙasan ne suke faɗa ruwa, wasu suna mutuwa, wasu suna faɗawa jeji, wasu suna ƙoƙarin shiga Urdun, talakawa suna jifan su suna tare su, wasu suna ƙoƙarin shiga Egypt, babu hanya, yanzu ta ruwa suke faɗawa. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Netanyahu kuma an samu nasarar kashe ɗansa da kuma wasu mukarrabai na jikinsa, 'yan uwansa, harin da Jamhuriyar Musulunci ta kai jiya. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a, ana nasara, ana nan ana yi musu yaran da.